Wani tsoho mai shekara 94 ya yi wa 'yar shekara 13 fyaɗe a jihar Adamawa. Mali ta bayyana cewa ba ta da alaƙa da Wagner. Tinubu ya sake tura malamai zuwa Jamhuriyar Nijar. 'Yan bindiga sun sako sauran manoma 56 da suka yi garkuwa da su a jihar Naija. Hukumar tsaro ta DSS ta ja hankalin gwamnoni kan rabon kayan tallafin rage raɗaɗi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun, ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wani tsoho mai shekara 94 bisa zargin yi wa yarinya mai shekara 13 fyaɗe a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Suleiman Nguroje ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwar da ya fitar, inda ya ce tsohon mai suna Muhammad Abubakar ɗan shekara 94 yana sana'ar sayar da kayan ganye, an kuma kama shi da zargin yaudarar ƙananan yara mata ta hanyar ba su sukari da sauran kayan zaƙi domin ƙoƙarin yin lalata da su. SP Nguroje ya ƙara da cewa rundunar tasu ta samu nasarar kama shi ne bayan yarinyar ta sanar da iyayenta halin da take ciki sakamakon aika-aikar da tsohon ya yi mata. Kazalika kakakin 'yan sandan ya ce yarinyar mai shekara 13 ta shaida musu cewa tsohon mai shekaru 94 ya kira ta zuwa gidansa lokacin da take wucewa tare da shafa mata wani abu mai ƙamshi mai kama da turare, lamarin da ya sa ta fita daga cikin hayyacinta, inda ya samu damar yi mata fyaɗen. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Adamawa CP Afolabi Babatola ya nuna takaicinsa kan faruwar lamarin, inda ya umarci jami'an rundunar 'yan sanda da ke kula da sashen tallafawa iyali da su yi gaggawar gudanar da bincike tare da tabbatar da cewa an gurfanar da wanda ake zargin a gaban kuliya manta sabo. Manyan jami'an gwamnatin sojin Mali sun bayyana cewa ba su da wata alaƙa da shugaban kamfanin Wagner Yevgeny Prigozhin. Ya ce ba su da wata alaƙa da shi, ba su ma san shi ba, don haka ba abin da za su ce kan hatsarin jirgin da ya rutsa da shi. Wani jami'i a ma'aikatar yaɗa labarai a Burkina Faso ya musanta alaƙa tsakanin ƙasarsa da shugaban na Wagner, yayin da jami'an ƙasar Gini suka ce ba su iya cewa komai ba a halin yanzu har sai sun samu cikakken bayani. Jami'ai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun ce ba su da cikakken bayanin abin da ya faru, kuma suna kokwanton kasancewar Prigozhin cikin jirgin da ya faɗi. Sunan Prigozhin na cikin jerin sunayen fasinjojin da ke cikin jirgin wanda ya faɗi a arewacin birnin Moscow tare da kashe mutum 10. A farkon makon nan ne Yevgeny Prigozhin ya bayyana a cikin wani bidiyon da yake nuna cewa ƙungiyarsa na ɗaukar sabbin mayaƙa a Afirka, watanni 2 bayan boren sojin da bai yi nasara ba da ya jagoranta. Kamfanin Wagner ya ƙara ƙarfafa Rasha a ƙasashen Afirka, kamar yadda Prigozhin ya bayyana a cikin bidiyon. Ya ƙara da cewa suna ɗaukar gwaraza don ci gaba da gudanar da ayyukansu tare da sauke nauyin alƙawalin da suka ɗauka a lokacin yarjejeniyar. A shekarun baya-bayan nan kamfanin Wagner ya girke dubban mayaƙansa aƙalla ƙasashen Afirka biyar, ciki kuwa har da Mali da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake tura tawagar malaman addinin Musulunci zuwa Jamhuriyar Nijar domin sake tattaunawa da jagororin juyin mulkin ƙasar. Tinubu ya yanke shawarar sake aika tawagar malaman ne A ranar Alhamis bayan ganawa da manyan malaman Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Makonni 2 da suka gabata ne malaman suka ziyarci Nijar, inda suka gana da shugaban mulkin sojin ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani. Shugaba Tinubu ya yanke shawarar ne a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS. ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar takunkumai tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi a ranar 26 ga watan Yuni. A ƙarshen makon nan ne tawagar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya, ta kai ziyara a ƙasar a ƙoƙarin shiga tsakani da ƙungiyar da sojojin Nijar, inda ta samu ganawa da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da kuma shugaban mulkin sojin ƙasar. 'Yan bindiga sun sako sauran manoma 56 da suka yi garkuwa da su daga ƙauyen Kafin Koro da ke wato da Kogana da ke ƙaramar hukumar Paikoro a jihar Niger. Maharan sun saki wasu mutane daga cikin waɗanda suka yi garkuwar da su bayan 'yan uwansu sun biya kuɗin fansa. To sai dai a watan Yuni maharan sun saki wani bidiyo inda suke barazanar cewa za su kashe sauran mutanen da ke hannunsu idan ba a biya kuɗin fansa ba. Coordinator ƙungiyar matasan Kafin Koro Mai Ƙarfi ya ce maharan sun sako mutum 56 a ranar 6 ga Agusta. Mai Ƙarfi ya ce maharan sun saki wato waɗannan mutanen ne bayan an biya kuɗin fansa kafin an so su. To a ɓangare guda kuwa, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta buƙaci gwamnoni a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan da su ba da muhimmanci wajen rarraba kayan tallafi ga al'umma don ƙarfafa tsaro a yankin. Buƙatar hakan na ƙunshe ne a cikin wani saƙo da ta fitar bayan kammala wani taro a helkwatar hukumar da ke birnin Maiduguri. Hukumomin tsaron na farin kaya sun gudanar da taron ne domin tattaunawa kan matsalar tsaro da nufin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin. Bayan taron ƙarƙashin jagorancin shugaban daraktan hukumar na shiyar Abdullahi Hussaini, sun samu ziyarar gwamnan jihar Borno Babagana Zulum, inda suka miƙa shawarwarin da suka yanke. Zulum, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnoni na arewa maso gabas, ya bayyana godiyarsa ga daraktoci kuma ya sha alwashin yin aiki da masu ruwa da tsaki wajen dawo da zaman lafiya a yankin. Gwamnan ya kuma yi alƙawalin cewa zai tuntuɓi takwarorinsa na jihohin Yobe da Adamawa da Taraba da Gombe da Bauchi domin tabbatar da cewa shirin rabon kayayyakin na rage raɗaɗin ya wato janye tallafin man fetur ya yi tasiri ga al'ummomi da aka yi abin domin su. To duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.